Jama'a masu kallo da sauraron wannan ɓangare da muke son mu yi tattaunawa ta musamman, ina muku barka da warhaka. Sunana Usman Kabara. Sannan kamar yadda aka saba, mukan yi iya ƙoƙarinmu mu ga cewa mun zaƙulo manyan mutanen da ya kamata mu tattauna da su domin nemarwa ƙasa mafita, domin dukkaninmu 'yan Najeriya ne. Sannan duk abin da muke son mu yi, dole sai mun kalli dalilai, sai mun kalli hujjojin da mutane suke da shi, musamman a siyasance, saboda siyasa aba ce mai mahimmancin da dole ne kuma mu bata wannan mahimmancin, saboda ita kaɗai ce muke da ita a ƙasar da tsarin da ya zo mana a cikin ƙasa. Wannan ce ta sa yau za mu tattauna da mai girma Alhaji Atiku Abubakar GCON, Wazirin Adamawa. Haka zalika shine babban ɗan takarar jam'iyyar ADC ta ƙasa, wadda kuma muke sa ran yana cikin waɗanda za a fafata da su a cikin wannan lokaci na 2027, wato shekarar 2027. An ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe. Wannan ita ce ta bamu dama kuma babbar gaɓar da ya kamata mu tattauna tare da shi, saboda mu san manufofinsa, mu san daga ina ya ɗauko mu kuma ina yake son ya kai mu, wanda zaɓi ya rage wurin wanda ya kalli wannan tattaunawa, saboda me muna buƙatar kowa ya fahimci abin da ke faruwa da ɓangaren da ya fito. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Your Excellency.
Barka da zuwa, barka da yamma.
Barka da Barka da warhaka, ranka daɗe. Ya fafatawa?
To, kace yau aka fara ko kuma aka buɗe yaƙin neman zaɓe ko?
Eh, na a hukumance.
Eh, to, a hukumance. To, masha Allah, za a fara jin mu ko kuma sauraron mu daga yau ko?
Insha Allah.
Daga yanzu.
Eh, sannan na son yi amfani da wannan dama in gode maka da tun shekarar 2019 nake son yi wannan tattaunawar da kai, wanda ko a Washington Allah bai nufa ba, to yau Allah ya kaddara za mu tattauna. Da farko, kafin mu je a ga cikin tambayoyin da muke da su, wace shimfiɗa za ka yi mana game da maganar cewa yaƙin neman zaɓen da ake maganar cewa an ƙaddamar da shi a hukumance, menene ya kamata mutane su gane da farko?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abin da ya kamata mutane su fahimta shine bin doka da kuma bin ƙa'ida wanda hukumar zaɓe ta shimfiɗa. Tunda ita take da iko kuma ita take da hurumi na zana harkan zaɓuɓɓuka. Don haka ta ce daga yau jam'iyyu suna da 'yanci, suna da iko su fara neman zaɓe.
Haka.
A zaɓe su.
Amma abin da muke kamata mu fara sani shine abin da ya fi damun talaka a Najeriya shine tattalin arziki. Kusan kowa na kukan cewa yana ji a jikinsa. To, ta ina za mu faru?
Rashin zaman lafiyan shi ke kawo talauci kuma. A wani ɓangare, a wani ɓangare.
Haɗa mana Eh, ta ya za a haɗa?
To, ɗauki misali yanzu manoman duka sun guje, sun bar wuraren nomansu. To kaga ya shafi tattalin arzikin ƙasa. Don haka ba za ka yi maganan tattalin arzikin ƙasa ba ka taɓa harkan sana'o'i na jama'a ba. Tare suke tafiya, ba za ka raba su ba.
Haka ga kuma zaman lafiyan. To shi in muka kalla za mu ce to a ɗaya daga cikin abubuwan da talakawa suke kuka da shi akan tattalin arziki, zaka ji ko da mutum ba shi da alaka da dala sai ya ce maka ta yi kaza. Ya zaka yi da darajar naira? Ya zaka ka farfaɗo da ita? Dan dole sai an taɓa wannan.
Ai ba wani sabon abu ba ne, mun yi shi Lokacin da tsakanin 1999 zuwa 2007.
Yaushe?
Mun tabbatar da in maganan darajar naira ne, mun dawo da darajar naira kuma bisa da kuma tsakaninta da dala. Yadda ya zamanto tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa, har ma muka zama mu ne muka fi arziki duka Afirka. Amma yau ba haka ba, mun zama namba 4. South Africa tana gaba, Egypt na biye da ita, Morocco ma ta zo ta wuce mu, ne na huɗu. Domin yadda aka yi watsi da inganta tattalin arzikin ƙasar Najeriya, musamman rashin zaman lafiya, talauci da rashin aiki da sauransu.
Idan muka kalli maganar yadda ka faɗa, duk duniya ta san cewa kuɗaɗe suna zirarewa, amma akwai da yawa waɗanda a baya ake kukan cewa gwamnatocin baya su ma sun yi irin wannan, su ma wannan suka zo sai su kare kansu da cewa ku da kuka wuce a baya ku ba kun. Akwai abin da ya kamata mu gane wanda kila mu ba mu gane ba?
Eh to, akwai rashin gaskiya da kuma adalci wajen masu mulki. Ba shakka wannan. Kuma tilas sai mun yi wannan magani.
Kana da wasu 'yan dabarun da kake tunanin za a bi?
Ai da mun yi. Duk wani wanda ya sata mun sa ya mayar.
In muka kalli, Your Excellency, in muka kalli kwana 100nka na farko, ka ɗauka yau gashi nan an rantsar da kai a matsayin shugaban ƙasa. Kwana 100nka na farko, maganar tsaro da ka fara magana da ita tana ɗaya daga cikin abin da ke ci ma mutanen mu tuwo a ƙwarya. A cikin kwana 100, me za ka tabbatar ka daƙile maganar tsaro, musamman arewacin Najeriya da duka
Musamman a arewacin Najeriya, na ɗaya, tilas ka ƙara yawan jami'an tsaro. Ka ba su kayan aiki.
Za ka 'yan sandan jiha ne?
Kwarai da gaske. Cikin wata 3 za ka iya yi.
Kana kai me matsayin ka akai?
Ai mun taɓa yi. A lokacin ma da Boko Haram ya fara, ai daga Yobe ya fara. Shugaban ƙasa ya kira ni, ya ce, "Vice President, ga wannan abu tarzoman ya tashi, ya zamu?" Na ce, "Da sauƙi." Ya ce, "To me zamu?" Na ce, "Kira shugabannin sojoji gaba ɗaya su zo nan ofishinka." Na ce, "Ka ce musu ko su je su kwantar da tarzoman nan ko kuma su ajiye aikin su su tafi."
Sun zo din?
Sun wa shugaban ƙasa ya kira su.
To me yasa yanzu ba a kira a tunaninka?
Rashin shugabanci.
Yanzu ka yi wata magana da kake maganan cewa rashin tsaro yana da alaƙa da maganar tattalin arziki, za kuma dole mu jingina shi da maganar ilimi. A mafi yawancin yaran Najeriya da ba sa zuwa makaranta suna arewacin Najeriya. Wane tanadi ne kake ganin cewa, don duk gwamnatoci yawanci da aka yi a baya za su gaya maka cewa in ilimi ya zo za a yi kaza, amma yau in ina son yaro na ya primary ko ya secondary school mai kyau, sai na kai shi ta kuɗi. Me za ka yi mu ga tsari kamar yadda muke gani a ƙasashen duniya, inda muke zaune muna ganin abubuwa daga primary har yaro ya gama secondary school kyauta? Me za ka yi a kai don a tabbatar cewa wannan matsalar da take ci mana tuwo a ƙwarya ta tafi, ta ilimin 'ya'yanmu da suke kan titi? Kuma za ka haɗa shi da tsangaya da ake magana?
Ka taɓa jin UBE?
Universal Basic Education.
Yes. Mu muka kafa ta.
Okay. Lokacin Obasanjo?
Yes, mu muka kafa ta. Muka ce kuma tilas ne, wajibi ne kowane yaro daga primary har secondary school a karantar da shi kyauta. Baya ga haka, sai muka azawa masu hali haraji, education tax.
Masu kuɗi kenan?
Maye masu hali muka aza musu haraji domin mu tabbatar da mun ba jihohi kuɗaɗen nan su aiwata abubuwan da muka faɗa a cikin dokan nan. Kowane wata ana ba su.
Kuma ya yi aiki?
To, gashi nan waɗansu su yi aikin, waɗansu ba za su yi aikin ba, su sace kuɗaɗen.
Maganar cin hanci da rashawa a Najeriya.
Kuma Musamman ma jihohin Arewa. Na ɗauki musamman abin nan, harkokin jihohin Arewa, na kafa ma kwamiti a lokacin. Marigayi Adamu Baikie. Na ce ka bani yadda jihohin Arewa za su bunƙasa harkan ilimi su kama jihohin kudu.
Kudu, ai.
A Arewa House ya zauna ya yi aiki da kome da kome. Kuma na rabawa jihohi, gwamnonin jihohin Arewa a Kaduna. Ga wannan yadda za ku yi ku tabbatar da jihohin Arewa sun abin nan sun ci gaba a harkokin ilimi.
Haka, haka. Right.
Muka ba su hanyar da za su yi. Muka ba su kuɗaɗen, ba su yi ba. Ga yadda muke yau.
Bisa wannan maganar da kai, in ka samu dama, wani matakai za ka ɗauka don tabbatar ba a maimaita ba?
Wallahi sai na Sai na ɗauki matakai yadda zan tabbatar da kuɗaɗen da aka aika musu ɗin nan kuma sun tabbatar da an samu makarantu, kuma yara kowa da kowa ya shiga makaranta.
Abin da ya sa nake mai da hankali sosai wurin abin da ya shafi talaka a Najeriya akan wannan tattaunawar shine, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Idan muka kalli a baya muna yara, duk da yake shekarunmu ba su da yawa, amma mun gano cewa akwai maganar tsarin matakin lafiya matakin farko. Yana ɗaya daga cikin abin da ke damun mu a arewacin Najeriya. Ya His Excellency Atiku Abubakar zai magance maganar primary health care a matakin farko nan da ake magana, inda komin talauci na, daga gona, daga kwari, daga tudu, in na fito zan tsaya a kusa da gidanmu in samu harkar lafiya?
Abin da ya kamata ka gane, ita gwamnatin tarayya tana da matsaya. Gwamnatin jiha tana da huruminta. Ƙananan hukumomi suna da hurumin. Tilas ka yi aiki da waɗannan. Tilas ka yi aiki da gwamnatocin jihohi da kuma ƙananan hukumomi domin a samu inganta wannan.
Akwai dabara da ake yi?
Eh, ƙwarai da gaske. Dabaran shine ka tabbatar da Mu ɗauki misali harkan zaman lafiya ko kuma harkan ilimi. Ka tabbatar da kowane wata za ka zauna da gwamnoni ɗin nan domin a tabbatar da an samu ci gaba a kowane fuska ko kuma kowane ɓangare. In ta zaman lafiya ne, in ta ilimi ne, ga inda muke so a kai, an kai wurin ko ba a kai ba.
Idan muka ɗan kalli wani ɓangare daban, ƙwarewa, Bahaushe yana cewa ita ce babbar jagora a rayuwa. Akwai mukamai da yawa da ka riƙe a ƙasar nan, ciki har da babban mukamin mataimakin shugaban ƙasa, kuma yanzu kana neman shugaban ƙasa. Idan ni akan titi nake tafiya aka tare ni aka ce ka zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, idan na zan yi tambaya zan ce wace ƙwarewa za ka tabbatar min cewa ka fi gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda zai sa lalle mu zaɓe ka ya fi wannan?
To, na da dai ban taɓa yin shugaban ƙasa ba, amma na taɓa yin mataimakin shugaban ƙasa, kuma an ga rawan ganin da na yi.
Ana kallon lokacin da kake mataimakin shugaban ƙasa kana cikin manyan mutane a Najeriya wanda suke faɗa a ji.
Na ɗaya dai A matsayina ni na tabbatar da ci gaba ta fuskan ilmi na economy Duka ni ne a gaba, kuma an ga ci gaban da aka samu.
Ina ƙwarewar tattalin arziki. Kana kasuwanci bayan siyasa, ƙwarewarka ta kasuwanci za ta iya shafar mulkinka ya zama mun samu ci gaba da shi?
Eh, ƙwarai da gaske. Akwai abin da ya faru satin da ya wuce. Shugabannin ko kuma waɗanda suka shugabanci abin nan, hukumar abin nan da ake cewa NNPC, ma'aikatan mai ko
Gidan man fetur, matata man fetur.
Shugabanninsu guda biyar suka kira ni, muka zauna, suka ce ba mu yarda da kai lokacin da kake cewa ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi ba, amma yanzu mun yarda da kai, mu ne muka yi kuskure, ba kai ba.
Sun gane laifinsu kenan.
Sun gane laifinsu.
Ka tuna min wani abu.
Sai ka samu ikon ko kuma ka sami matsayin kafin waɗansu abubuwa ka tabbatar da an yi su.
Akwai abin da kake mutane sun san ko ma mu ma a jaridance muna gani. Kana yawan magana a baya, ban san har yanzu ko yaya matsayinka take a kai ba, maganar restructuring na Najeriya, irin wannan sake fasalin ƙasa ɗin nan. Me ya kamata mu 'yan ƙasa mu fahimta game da wannan maganar sake fasalin ƙasa? Wane tasiri zai iya mana?
Eh to, tasiri shine zai rage ƙarfin gwamnatin tarayya, ya zamanto jihohi su suka fi ƙarfi inda suke, su suka fi kuma samun kuɗi inda suke.
Yawanci mukan kalli ta bature scenario, mu kalli yanayi. Idan ya zama cewa 'yan Najeriya da ƙungiyoyi da jam'iyyu sun yi ittifaƙin cewa, musamman 'yan ƙasa, kai, gaskiya mu fa muna son Muslim Muslim ticket ɗin nan, kuma muna son Alhaji Atiku Abubakar ya Muslim Muslim ticket. Za ka yi Muslim Muslim ticket ka ce to shikenan tunda ya zama larura, ko za ka haƙura?
To, ta yaya za ka samu wannan ra'ayi? Zaɓe za a yi ko ta yaya? Ko kuma busan ƙafa za ka yi, ko kuma surutu, ta yaya za ka yi?
Ko yayi ba za ka yi ba kenan.
Ha, ni da a cire.
Amma in muka kalla
Zaman lafiya da haɗin kai nake so.
Eh, yawa, to dama zan ce to yawanci mutane suna magana Muslim Muslim ticket. Kai, me babban dalili guda ɗaya da kila za ka iya ga 'yan Najeriya da yasa baka so kai?
Ra'ayi ne. Ra'ayi.
Idan muka kalli yanayin zaɓe a ƙasa, wasu za ka ga da yawa da mu mutanen gari da wanda suke da ilimin abin da wanda ba su da ilimin abin, za ka ji sun yi magana. To ai ko da gwamnatin jam'iyyar adawa kamar ta su shi Alhaji Atiku Abubakar tana da magoya baya da sauransu, to waɗanda fa suke sama murɗa zaɓe tashin hankali ne wai. Ba a ku a za su murɗe domin mai ku ci zaɓen tashin hankali.
Ba wani ba wani tashin hankali.
Ana tsoron
Me hana su sun murɗa na Osun? Na je Osun ai.
Wani misali ba ka na
Mutane suka fito zuntu ko ta ina, kuma suka tsaya suka yi zaɓe, kuma suka kare ƙuri'unsu.
Kana nufin kana son a yi haka kai ba?
Haka nake so. Haka ya kamata a yi. Tun da dai an kada jam'iyyar APC, ita ta kawo mana duk bala'in da muke da shi a ƙasar nan. Ba wani damuwa.
Idan ka dawo da tallafi na man fetur misali,
Ai dama an riga
Me yasa za ka dawo da shi ne saboda mutane su samu sauƙi, kan kuma a ce ai ƙasar wai za ta rasa riba, ba haka suke cewa ba?
A'a, ai babban abu shine an cire tallafi. Ina an cire ko to ina kuɗaɗen suke?
Sama ko ƙasa?
Ba mu san inda suke ba.
An yi taron.
An yi amfani da kuɗaɗen don samun ci gaba, harkan tsaro, harkan makaranta, rashin aikin yi da matasa. To sai mu ce eh.
To kai ka taɓa tunanin inda ka cire tallafi za ka iya cire tallafin kuma kai aikin nan da su?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Idan muka kalli maganar an yi taro kwanan nan, kwamitin zaman lafiya na ƙasa, ana maganan ba a ganka a wurin ba, ba a ga wakilinka ba. Akwai wata hikima ne akan haka?
A ni ban san da wannan taron.
Eh, kwamitin zaman lafiya na ƙasa da aka sun ce sun yi.
A ina?
Eh, so ai kaga yanzu misali idan tunda ka ce baka san da shi ba, kaga ai abin da za mu kalla shine zaman lafiya na ƙasa gaba ɗaya. Kai ya kake kallon shi? Kila da wanda suke cewa baka je taron kwamitin zaman lafiyan ba sai su ji a bakin ka yanzu, kai ya kake kallon zaman lafiya a ƙasa?
To ai Zaman lafiya na bukatan kowa da kowa. Na bukatan ƙananan hukumomi, na bukatan jihohi, na bukatan gwamnatin tarayya, na bukatan sarakuna, na bukatan shugabannin addini da sauransu. Ko ba wanda aka yi a International Conference Center ne?
Shine wanda
Ni ba gayyace ni ba. Ba wani wanda ya gayyace ni.
So kaga laifi ya koma wanda suka gayyata.
Kwarai da gaske.
Idan muka je wata tambaya mai muhimmanci ita ma, ƙasar nan tana da ƙabilu daban-daban, tana da arziki a kowane ɓangare na ƙasa daban-daban. Ta yaya gwamnatinka idan ta samu dama za ta tatso mana wannan tattalin arzikin daga ko ina? Ni ɗan Kano in yi tunanin arzikin Legas nawa ne, ɗan Legas ya yi tunanin arzikin Kano nashi ne. Akwai hikimar da ya kamata a yi?
Eh, shine babban hikima, shine adalci da kuma gaskiya. Babu kaman shine kawai zai kawo mana kowa zai samu hakkin shi, za a samu ci gaba, kuma za a samu zaman lafiya.
Kana ta takara shekara da shekaru, me yasa gwiwarka ba ta sanyi ba?
A don me zai sanyi? Ina da yaya da jikoki, ba yanda za ni.
Akwai maganar irin jam'iyyu da zaka ji ana cewa jam'iyyar matasa ce wannan, ta yaya bisa wannan magana, ta yaya kake ɗorawa matasa?
Zan faɗa maka gaskiya, musamman Kaga na yi PDP, na yi APC, yanzu na ADC ko, to ba jam'iyyar da take ba matasa da mata goyon baya kamar ADC.
Ta yaya za ka ɗora in ka samu dama?
A zan tabbatar da a tsarin da muke da shi yanzu mun ci gaba da shi, kuma mun tabbatar da an samu ci gaba.
Sannan akwai wani abu ɗaya da nake son mu je kafin, saboda mun tsare ka baka ko dina ba, tunda ka ce aikin ƙasa ne. Wannan magana ta siyasa ta Najeriya da maganar gwamnonin nan da ake an wa kuɗaɗe, ana maganar cewa gashi ma har wasunsu duk da yawansu ko majority suna tare da wannan gwamnatin misali. Kai ma idan ka samu mulkin Najeriya, ba ka tunanin cewa kila irin waɗannan kuɗaɗen zaka iya tura musu su yi aikin da ya kamata, ko kai ya me tunaninka akai, zaka ba su irin wannan kuɗaɗen?
Ni Zan ba su kuɗaɗen, amma kuma zan tabbatar da sun yi aikin da ya kamata yi. Gaskiya kuma ba zan ce ba zan tilasta wa gwamnoni su dawo jam'iyya na ba. Babu.
Idan muka kalli yadda za ga yanzu gwamnoni sama da 30 kusan mu ce duk sun tafi sun koma APC. Ba ka ganin cewa wannan kamar wani abu ne da kila za a iya yin taron dangi a ce bari a samu ku ne manyan 'yan jam'iyyar adawa a samu a murƙushe ku shi kila suka koma? Wani matakai ko kuma wace hikimomi ku a jam'iyya kuke bi don ganin cewa ba a murƙushe ku ba a wannan lokacin, ko kuma me ya kamata 'yan Najeriya su gane?
Ai yana hannun jama'a ne.
Me ya kamata su gane?
Jama'a su ya kamata su gane wannan mayar da kowa da kowa a ƙarshen za mu tashi da jam'iyya guda ne. Kuma ba alheri ba ne ga ƙasa kamar Najeriya wanda take da yawan kabilu da yawan abin bambancin addini da sauransu. Ba abu ne.
Ana maganar yanda duka mun sani ma ba magana ba. Kana ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa a Najeriya wanda in an faɗi mutane kamar 10 to sunanka sai ya zo ciki. Idan ka samu dama, wace dama za ka ba wa matasa su dama saboda me a cikin mulkin ya zama cewa kila su dinga sa ran cewa bayan His Excellency Atiku Abubakar ya gama mulki, kila ma wani ɗan shekara 40 ko 50 ne zai zo zama shugaban ƙasa? Kana wani tunanin ko wani abokinka ne zai sake zuwa?
Me zai hana?
Yaya za ka yi? Saboda ai da yawansu za su ci haka, amma kana da wata hikimar da za ka yi?
Ai na nuna.
Ina vice president ma na kawo matasa daban-daban, an ba su mukamai da sauransu. Su ne suka zamanto gwamnoni, suka zamanto ministoci da
Kai baka tsoron butulcewa? Ana magana akwai gwamnoni kuma da ake ba su irin wannan damar da shugabanni, sai ga bayan mulki ya samu sai su butulce maka.
za ka yi ba yi Maka butulci a siyasa ba.
In aka yi maka, ya za ka yi?
Ya kuma za ka yi?
Wani mataki kake To na ga ai wasu an yi za su yi ta bambami.
Yawa, ya za ka yi to?
Kai ba za ka yi ba?
Sabili da me?
A Najeriya a baya an zargi cewa jam'iyyar PDP ta dama ƙasa, wane ne wane ne, har zuwa yanzu. Ka auna mun ila, tunda yanzu baka PDP, baka APC, kana ADC. Ka auna mun 1 zuwa 10 mulkin APC da PDP da zai sa duk mu manta da su da ADC.
A kai ma ka san mulkin PDP ta fi.
To in kuma za mu dawo kan ADC mu manta da PDP ne za mu?
Eh to, ADC kamar sabuwar jam'iyya take. Yes.
Yanzu misali in ka kalli yanayin yadda abun ke tafiya a yanzu, shin za mu iya cewa akwai mafita a Najeriya? Saboda da yawa sun rasa fata gaskiya.
Akwai mana, akwai mafita. I mean, ga matasa suna tashi, akwai mafita ƙwarai da gaske.
Zan iya bugun ƙirji in ce za ka iya zama mafita a Najeriya?
Me zai hana?
Hujja guda ɗaya sa.
Na yi an gani.
Tambayar ƙarshe da nake so in shine wani abu ne da kusan kowa zai so ya ji ansa shi a bakinka. 'Yan ƙasa za su yi ta ihu a social media, a gidan rediyo, a gidan talabijin. Amma ƙarshe sai ka samu da yawa ba su da katin zaɓe. Shin wani saƙo kake da shi ga waɗanda suke da katin zaɓe a yanzu da za su iya dangwala ƙuri'a da kuma waɗanda ba su da shi? Wani babban saƙo za ka ba 'yan ƙasar nan don ka tabbatar cewa sun zaɓe ku?
Da farko dai bari in yi kira da waɗanda suke da katin zaɓe. Domin kansu da 'ya'yansu da jikokinsu su fita su yi zaɓe. Shi ne mafitan duk matsalan da suke da shi yanzu. Bayan sun fita sun yi zaɓe kuma su tsare, su raka, su tabbatar da an ƙirga an
Ƙasashen duniya sun ci gaba, Your Excellency. Yanzu ba ma magana ake ta kimiyya da fasaha zalla wadda aka saba da na'ura ba, ana magana ne da ƙirƙirar fasaha ta artificial intelligence. Me za ka yi don ka tabbatar cewa Shine ƙirƙirarriyar fasaha kenan.
Artificial intelligence da Hausa?
Saboda da ƙwaƙwalwa ce aka ƙirƙira ta na'ura wadda ita za ta baka tunanin in zauna nan yanzu yanzu in yi rubutu ta gyara mu, in zauna nan yanzu yanzu in Ya za mu inganta ta a ƙasar mu a ƙarƙashin ka?
To ai akwai yadda ake ganewa. Ai akwai yadda ake ganewa, musamman ma kaman a jami'u. Kamar yanzu jami'an da nake da shi, idan ka ba da ansa ko kuma jawabi ga tambaya, ana ganewa ko artificial
Eh, ana to ma'ana abin da nake so mu gane shine ta yaya gwamnatin ka in ta samu dama za ta iya amfani da wannan fasahar yadda Amurka, Ingila, China da ƙasashen manya na duniya suke amfani da ita wurin ciyar da ƙasa gaba. Ya za ka
Za mu tattara waɗanda suke da wannan ilmi domin su ba mu shawara yadda za mu yi amfani domin a samu ci gaban ƙasar
amfani da shi. Ɗaya daga cikin shika-shikan siyasa ko kuma cin zaɓe akwai maganar kuɗi a ciki. Wasu suna ganin cewa abin da ke baka ƙwarin gwiwa shine kana da kuɗi. Da gaske ne?
Ban da kuɗi.
To a duniya tana faɗa.
Ina da sana'a.
Eh, akwai wanda ma ya taɓa ce mana ce kai ka isa ka haɗa kanka da Atiku Abubakar a kuɗi?
A ina da sana'o'i dai, amma ban da kuɗi. Abin da zan
Kai mun amfani da wannan damar wurin magana da matasan da suke ganin cewa maimakon ni da na fito daga Kano in shiga kasuwar Kwari in sai da yadi, ko kuma in shiga Singa, ko kuma in shiga Wambai in koyi yin takalmi, sai in fara tunanin zan in zama ciyaman na local government saboda kuɗi ne da siyasa. Kana da abin da zaka ce wa matasa kai amfani da wannan damar su gane?
Ni a gaskiya tun ina aiki na fara harkan sana'a ko kuma kasuwanci. Na taɓa ba da wannan labari. A lokacin da na fara aiki, ban sani ba akwai abin da ake cewa hire purchase lokacin.
Eh, irin ka siya ka biya a hankali.
Na je wajen SCOA, na sayi pickups guda huɗu.
Mota.
Mota.
Ta ɗaukar kaya.
Ta ɗaukan mu fasinja da kaya. Na ba direbobi. Kowane sati za su kawo mini
Balance.
Lissafin abin da ya na samu. Sannan ni kuma ɗaukan jin biya SCOA. Daga nan na fara kasuwanci. Shiga nan, fita nan, shiga nan, fita nan.
Idan aka yi zaɓe, yawanci duk sanda ka fito takara da aka yi a baya, idan aka yi zaɓe aka gama sai zama cewa kaga baka samu nasara ba, Ya kake ji?
Me abin mamaki a ciki? Dama in ka shiga zaɓe, ko ka yi nasara ne ko ka faɗi.
Me yasa baka son ka sake fitowa kace in har baka yi nasara a wannan karan ba?
A domin
Akwai 'yan Najeriya za mu rasa wani abu?
Domin shekaru na ya kai.
Oh. Za mu iya cewa rashin son kai ne?
Ba ni da son kai.
To za ka marawa baya?
Wa zan marawa baya?
A lokacin ka ce, "Oh, to tun da ban ci wannan ba, to muna nan muna kallon ku."
Sai mun ga lokacin ya zo. Mun ga su waye suka fita suke so.
Yi magana akan yadda ake ta magana cewa wannan gwamnatin tana ta ayyuka a arewacin Najeriya, wasu suna ganin cewa yadda ake akwai haka ake a arewa.
Kai zan tambaya, Ka gani, ka ga ayyukan? Ina hanyar Abuja zuwa Kaduna?
An ce ana nan ana ta yin ta ito.
Ba kana bin hanyar ba?
Eh, na wasu za a ga gashi nan ana ta aiki.
To shi kenan.
Idan kai ka san abin mulki, tunda ka yi mulki har ka yi mataimakin shugaban kasa, yana ɗaukar lokaci yanda suke faɗa a tashi tun daga Abuja a kai hanya har Kano, a wuce Legas, delay ne wai na wannan ma'aikata. Akwai yanda ake yi a tsere ne a yi shi da wuri?
Kabara, Mu ne fa muka fara dual carriageway daga Lagos zuwa Maiduguri zuwa Sokoto, har yau ba kammala ba.
Eh. Amma lokacin da kuka tafi yana kamar wani kaso ne?
Mu muka fara. Don mun rarraba ne yanki-yanki, domin mun san in ka ba ɗan kwangila guda ɗaya ba zai iya aiwata ba. Don haka sai muka ba 'yan kwangila kaman guda huɗu ko shida haka, aka rarraba musu. Amma har yau ƙasa kamar Najeriya.
Oh, kuskuren kenan kan na fahimce ka, kuskuren yana a bama mutum ɗaya yayi ne?
Kwarai da gaske.
Ya za mu yi da maganar ci gaban harkar sufuri? Idan ka kalla lokacin da mu ba mu gani sosai ba, amma mun dan samu dan lokacin na tuna da muka dawo jihar Kaduna, na ga jirgin ƙasa yana ta wucewa da kaya da sauransu. Amma tun daga wayannan lokuta jirgin ƙasa yanzu ya zama tashin hankali a ɗebi kaya, sai dai ka ji an ɗan yi wani tarago, wani locomotive ya ta fama da mutane kiki kiki, rashin ma ya sauka akan titi. Ya za ka zama nan mana da harkar sufuri a Najeriya idan har ka samu dama?
Eh to, abin da ya sa ba ɗauki matakai waɗanda suka dace ba, na ɗaya. Na biyu kuma akwai rashin gaskiya. Kan banda haka, ka dubi ƙasashe ma waɗanda ba su kai Najeriya arziki ba. Ka ɗauki misali kamar Ethiopia ko wani. Amma ka ga suna da hanyar jiragen ƙasa wanda ke gudu kamar na Turai da sauransu. Ai abin kunya ne. Me ya kawo wannan?
Ya aka yi to kai da kake babban ɗan jam'iyyar da take ta adawar da za ta fafata da su, akwai wasu dabaru da kake ne wurin taka tsantsan kar su kama ka su garkame?
Ni? Taka tsantsan? Da tun yaushe da an kama ni ai.
Me ya sirrin da ba kama tun da aka siyar fa'in an kama su.
Domin ban yi komai ba. Domin ban yi komai ba. Ban yi komai ba, ban yi sata ba, ban ci hanci ba, ba ruwana.
Ba tabo kenan.
Babu. Ba tabo.
Mu koma wani ɓangaren na maganar ci gaban ƙasa. Mun yi magana akan lafiya, mun yi magana akan ilimi, mun yi magana akan harkar sufuri da sauransu. Mu kalli alaƙar ƙasa da ƙasa. Idan yanzu ni a matsayin wanda nake da passport guda biyu, zan tashi in shiga ƙasa 182 da American passport. Najeriya in naje zan ta fama, ina za ni Dubai, wannan sai ta faskara shiga. Me za ka yi dan da martabar Najeriya idan duniya ya zama cewa zan iya ɗaga passport ɗina a matsayin ɗan Najeriya in ce kai na American ma bana so, saboda na Najeriya zai iya kai ni ko ina? Akwai hikimar da za a yi?
Eh, ƙwarai da gaske.
Kamar me?
Idan an samu gwamnati wanda take da gaskiya da adalci da kuma son ci gaban ƙasa, ta yi duk maganin magungunan waɗannan rashin tsaro da ake fama da kuma sauran matsaloli, an gyara su, Najeriya za ta samu karɓuwa. Domin ƙasa ce na ɗaya babban ƙasa.
Wannan gwamnatin da muke ciki akwai zarge-zarge da yawa na cewa a shi kanshi shugaban ƙasa ana zargin cewa, kamar yadda ake zargin cewa ai Alhaji Atiku Abubakar yana da case da America, yana da wane ne, shi ma ana faɗan cewa yana da cases ɗinsa a garin da ya karatu, harkar miyagun ƙwayoyi ta shiga, kaza kaza, duka akwai irin wannan korafin da zargi. Shin mu je mu kalli wani abu guda ɗaya, maganan bogi, certificate na bogi. Akwai maganan forgery, wato certificate na bogi akan maganan tare da shugaban ƙasa. Ya kake kallon wannan zargin da ake yi? Ya tabbata a wurinku ko kuwa ya kake kallon?
Ai ni na bayyana wannan kuma ina kai har yanzu.
To me yasa ka bayyana? Dama nan nake so a zo.
Domin ba daidai ba ne a ce ƙasa kamar Najeriya tana da irin wannan shugabanci.
Amma ya aka kuka gano cewa jabu yayi?
Sai mu gaya maka yadda muka yi muka gano.
Kila sai ne binciko.
Gashi a rubuce.
Amma yawanci za ka 'yan siyasa suna da matsalar, zaka ga cewa dama yawanci za ka ga ana kuka da certificate tun zamanin baya, sun Salisu Buhari, su wane ne da aka yi ta yin maganar certificate.
Gashi ba a rubuce.
Wannan ya je, in an je makaranta an bincika su ce, "We never heard of this guy." So ya za ka magance irin wannan a siyasance in ka samu dama? Saboda ya kamata ya fito mana da darajar mu.
Tilas kowane hukuma ta bincika ta gani abin da ka faɗa ɗin nan gaskiya ne ko ba gaskiya ba, haka ne ko ba haka.
To kai ko ka zakulo ne idan ka kada shi?
A'a, ba na zaƙulo don ka da shi kawai ba. A'a, domin in nuna wa mutanen Najeriya rashin gaskiya ko kuma karyata takardun makaranta da sauransu ba abu ne mai kyau ba. Ba zai kawo wa ƙasan suna da ya dace ba, ƙasa kamar Najeriya.
A matsayinka na tsohon custom, ka yadda cewa arzikin Najeriya ana samun shi da yawa ta ruwa, sannan kuma ana amfani da wannan damar, zaka ga da an ba mutum shugaban yau Port Authority ko Maritime, yanzu yanzu nan ya kitime. Ana zargin cin hanci da rashawa sosai a wannan wurin. Akwai tunanin da kake akai ko ka taɓa yarda da haka?
Akwai inda ba a cin rashawa da cin hanci a Najeriya kuwa?
Eh, nasu yayi ƙaurin suna.
A'a, babu.
To ya za ka yi da irin wannan, to na ko ina?
A ka hana. Kana da yanci ka hana in kana shugabancin ƙasa. Ba abin da ba za ka yi.
Za ka yi amfani da su EFCC ne ko su ma sun samu matsala?
Abin da ya fi EFCC ma zan yi amfani da shi in akwai.
Eh, wasu na ganin ma ai EFCC kanta in aka zo aka kama, yanzu a Najeriya matasa suna ganin cewa in na ci biliyan 200, aka zo aka tafke ni, aka samu wata biliyan 10 ko 20 ko 100 ta fito, shikenan na sha da miliyan, sai ya gwammace ya sha da miliyan 100 na, amma dai sauran sun tafi, ya ba komai, na yi kuɗi.
Tsaya.
Wace hikima za ka yi?
Lokacin da muka zo, ka san Abacha muka gada ko? Shugaban ƙasa ya zo da fushi da sauransu. Sai na ce mishi, "Shugaban ƙasa, ba haka za mu yi ba."
Shi shugaban kasa, tsohon shugaban kasa ba?
Tsohon shugaban. Na ce muna da record kowa abin da ya sata. Mu kira kowane mutum, ce ga abin da ka sata. To mun bar maka ko 5%, kawo sauran.
Ba mu abunmu.
Ba mu abin mu. Haka muka yi har muka tara abin da ya Sun kawo.
Kuma sun kawo ɗin?
Ni ne chairman, Ali Gusau yana member, Attorney General yana member. Muka karɓi kuɗinmu a hankali, abin da ya fi dala biliyon 2 a lokacin.
Kuma kowa sai ya ajiye kakkaɓa riga ya tashi ba kunya?
Kowa. Da ai yarjejeniya za mu yi a rubuce. Ga abin da muke da shi daga ƙasashen waje, abin da kake da shi, abin da ka kai da sauransu.
To a wannan zamanin za ka
Kuɗin da kake gani ake satan nan fa, in kana so za ka gane su, za ka bi su.
Ya za a yi to ka daƙile kan ma su samu damar yi? Saboda wani a mai yanzu a yaran yanzu, ka san akwai Gen Z suna kallon mu, suna jin mu, ya ce, Okay, in na sata 5% za a bar mun, sai in sata din." Ya za a ka daƙile kan ma a samu 5%?
A to ai in ka ce za ka bi duk kuɗin, ba za ka ma samu ko ɗaya ba.
Oh, to ina za su kai su?
Kwarai da gaske. Akwai wani yanzu haka yana minista, ya yi gwamna ma. Ina zuwa America kullum sai in same shi da gashi haka.
Azaba.
Sun ce, "Kai, me yasa ba za ka koma ba?" Ya ce ai yana riƙe da kuɗin Abacha. Na ce, "Dawo." Ya dawo, muka ce, "To ga kuɗin Abacha da yake hannunka. Dawo da su, ka riƙe kaza." Ya dawo da su.
Ya zo ya ci gaba da
Ya zo ya dawo har ya zama sanata, har ya zama gwamna, har ya zama Ya dawo da kuɗin.
Amma ya bada gudunmawa bayan wannan?
In ka ce za ka kai shi kotu, to wallahi sai ku zauna har Har
Kuɗin ba zai zaman sa a can. Daga ƙarshe, rufe, menene saƙonka ga 'yan Najeriya? Mu rufe da wannan.
Sako na ga 'yan Najeriya shine su fita zunzurutu, su jefa ƙuri'a, kuma su kare ƙuri'ansu, su tabbatar da abin da suka zaɓa shi ya bayyana, shi ya tabbata.
To muna godiya sosai, Your Excellency.
Mu ma mun gode.
Na gode, kuma in Allah so za mu ci gaba da duk lokacin da dama ta samu da za mu tattauna da kai, in Allah so za mu yi ƙoƙarin mu zo, kuma mun gode da wannan.
To Allah shi nuna mana.
Yawa, masu kallo da sauraro, a wannan lokaci shirin ya kammala, sai kuma wani lokaci. Mun gode sosai.
To madalla.